Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
Wannan ai API CH ne. Na injin diesel ne.
API SN, SM, SN na motoci masu injin fetur ne. API CH na motoci masu injin diesel ne. Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi wannan.
Ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Sai buni buni ki ce mun ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi min.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida Special Bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread less special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ce mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce ne, mijinta ce.
Ka ɗan ci abincin nan a hankali mana. Sai loma kake zubawa kamar makaho? Sai ka ce abincin ƙarewa zai? Wallahi kafi ya ci.
Dinaru, ni fa so nake in ji kin ci abincin nan yayi daɗi. Ya kika ji shi?
Ya ɗan yi laba'asa.
Ya ba laifi. Maimakon ki ce yayi daɗi ki fasa min kai. Kin san wani abu? Wato fa an yi ittifaƙin cewar duniya a yanzu ba wanda suka fi iya girki irin maza. Wannan dalilin ne fa yasa da aka zo cin gasar wa'inda ya fi suka fi iya girki a duniya maza ne. Ba kya gani a irin su restaurant haka da gurin hotel-hotel da gurin yin abinci, ba kya ganin maza ne?
Yanzu dai da kake wannan sharhin cewa ne abincin nan bai yi daɗi ba, ce maka ne fa yayi labasa. Amma ka tafi wani lissafin wani restaurant wani masu kaza, ai wace aka yi maka bai yi ba, ka yi iya ƙoƙarin ka mana da za ka iya yi.
Kin ga kazan nan ma? Wato da na tashi siyo ta, sai da na zaɓi guri na darje na siyo fresh wacce ma ba a sa ta a fridge balle ta kame ki ji naman ta cikus. Kuma sai da na duba budurwar kaza tukunna sannan na siyo.
Wato kai dole sai ka kuntata min zuciya, sai ka tabbatar wa duniya cewa ba ni ce na sai abincin ba, siya aka yi aka bani na ci. Me ya kazancen wani siyan kaza? Me ya kawo? Nan gaba za ka fara bayanin yadda aka siyo spices ɗin girkin da yadda aka siyo shinkafa, komai sai ka yi bayani dalla dalla, ba ni nake siya ba. Kai ka fito ka gaya min ka gaji da bana abinci ko ma cire kuɗi na ina zuwa restaurant ina siyan abinci na ina ci.
Haba Zinaru, in saboda Allah ina baki labari komai nawa fa naki ne, kuma duk danki farin ciki fa nake yin wannan abu.
Domin ka faranta min zaka sani a gaba kana mun gori? Ba sai an haƙura da ci ba, tunda ina da uwar kuɗi na ba sai in je in fita wajen siya ba. Me ne wani budurwar kaza sanda kake siyan ta? Duk me ya kawo magana? Magana fa ake na girki. Me ya kawo kuma siyan abinci?
Ai sai ki tozarta ni. A ce matata tana fita wani guri tana cin abinci.
A to ba sai in daina ci ba? Sai in daina ci in koma ni da uwar kuɗi na? Sai in daina ci. Na ga da zaka karɓo aure na ce maka akai da ci na da sha na sutura ta da komai nawa yana wuyanka ba a wuya na ballanta naka ji daɗin yin mun gori. Ka ce ai hakki na ne ban sauke ba kake taya ni saukewa.
Kin gani so nake ma ki cinye da Allah in daɗa miki mamana. Haba haba Zinaru na.
Kake da wani abin haushi.
To cinye wannan ɗin. Ki ci naman mana. Budurwar kaza ce fa.
Cikin sa'ada ma abin mutum ya ci abinci ba za a bar shi ba.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce.
Kamar kana nan mun gode da mun sha.
Akwai ragowa ta ma sai in ƙara miki, cinye wannan. Ci ci. Budurwar kaza ce fa.
Nuna, a bar mata maka daɗi a baki ba za a bari ba.
Wato kun ba za ka gane wasu mata. Ai mutumin nan wato ɗan aljanna sai dai wani haɗu da shi. Na tabbatar ma shafar nan ba ƙaramin iya kiwo ta.
A haba da Allah.
La haula wala quwwata illa billahi.
Ji ne wallahi in duka san in janyo auren nan kawai ya zo.
Allah abokina.
Allah ko nan take.
Kai abokina, har yanzu ba za ka hankali ba. Kullum abin da ke gani a social media sai ka dinga mai da shi gaske.
Abin da yake faruwa a gasken shi suke ɗauka suke yin kwanta kan shi. Ni fa tuntuna ma shi yasa na sa wacce nake fatan ta zama iyalin na Ruma kenan. Na sa ta kawai ta manne wa shafin nan na ɗan aljanna da shafa.
Ikon Allah.
Saboda kawai duk abin da an zo ta riga ta goge, ba sai mun zuba kawai ɗora za mu ci gaba da tafiya.
Ba gaskiya ba ne, suna yi ne kawai saboda su ji hankalin mutane haka su yi shi kalkal yi kyau ya abubuwa wawa saboda kuma ku dinga tunanin haka ne. To ba gaskiya ba ne wallahi. Kuma komai da kake gani ina faɗa ma sai da kuɗi. In ba ka da kuɗi wallahi ba uban da zai ko kallon ko a da kake kalle kallon a cikin abu a waye social media da waye waye kuɗi ne bai sa. In ba kuɗi wa billahi lazi ba za Ba za ma su posting mai kyan da za ka gani haka kalla ba. Ka tsaya malam, mu je mu nema, in ka tara malam yan canji shikenan ka gama komai.
Ku kullum tunanin lungu ne da ku, ba za ku taɓa wayewa ba. Yanda kuke a lungun a lungun za ku dankwafe saboda ba wani tunani.
Ba wani abu. Ba wani abu.
Irin ku ne shekara 10 a lungu ba ku taɓa fita daga local government ɗinku ba, kullum haka za ku.
Shikenan, ba wani abu, mun yadda ba mu a haka. Haka da mu dai har yanzu mu dai muna nan muna nema. Idan Allah Ubangiji kuma muka haɗa suka yi yawa, muka tara kuɗaɗen, muka tsaya da ƙafafuwanmu, sai mu tafi.
Ba ka ganin fina-finai? A fina-finai ma za ga saurayin ba komai kuma ya zo ya aure, malam an zo kuma an wadata, saboda ai shi aure buɗi ne.
Fim da kake gani ba gaskiya ba ne, kuma kai ma ka sani, amma har yanzu ba za ka ɗauki wannan darasi zan gaya ma ko menene ba. Ba za ka yi hankali ba har yanzu ka gane, to ba matsala.
Abin da ake yi a can a gaske shi suke ɗaukowa suke yin fim a kai.
Hello viewers, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Shafa'atu, matar ɗan aljanna. Kamar dai yadda kuke gani a koda shi ƙorafi na, ɗan aljanna baya son cin abinci. Ni kuma Allah ya mun son girke-girke. A rana sai in masa girki sama da kala 10 domin jin daɗin sa. Amma ina, ɗan aljanna in ta fama ya ci ya ci, kun gani kala-kala abincin da na dafa. Nan ma soyayyar nama kun wasu? Amma wallahi gaba ɗaya ko ƙanshinsa ba na so in ba ɗan aljanna ya zo ya ci ba.
Allah da shi tsine mai yin ƙarya. Azaba.
To don haka yanzu ku bari. Ɗan aljanna ya kusa shigowa cikin gida. Da zaran ya shigo cikin gidan nan zan yi maku recording kamar yadda nake a yanzun nan. Ah, ina ganin comments ɗinku, ku dai bari bar ɗan aljanna ya fito because this is surprise. Ina so yau mu sa shi ya ci abinci dole kuma sannan ya share faida.
Don kuma ni bari ƙarya haka nan ta yana can tana zuba musu.
Huwaila. Huwaila, wallahi a gidan nan yau ko ki mutu ko ki rai, yau sai kin bar gidan nan. In kukan jini zaki yi Huwaila, yanzu zan kira hadimin na sa'u sai kin bar gidan nan.
Na rasa wani irin amarin kunni na gare ki Hajja, ni ho ba da ke niki ba, misa wai da magana hatta kai miki cikin kunnen ki.
Oh, to me kika mai da ni kurma kenan?
Ni ho ba da ke niki ba, cewa ni Allah shi tsine mu yin ƙarya.
To waye tsinan nan?
Ƙarya haramunta.
Da wa kike yi? Daga ni sai ki a cikin gidan nan, wa kike tsine mawa?
Ni ba da ke nake ba, haramun na a dai rage yi. Da haram.
Kin ga Huwaila, na za mu da ku da ke a cikin gidan nan.
Sakanni Hajiya, Sakanni ina da aljanun gado an raba an ba kuwa kasu miki mugun bugu a hadarin babbar tilera ki.
Ba mu da kirki.
Ina da su. Ranka shi daɗe ne.
Sannun ku.
Yau wasan ya ko cako cako a nan kuma.
Yi ai.
Amarya, amarya.
Na kuɓuta wallahi. Wani mugun abu an ka so min.
Ikon ya?
Eh.
Sannun ka da zuwa.
Yawwa yawwa amarya, ya gida?
To, shiga cikin.
Na ji daɗin ta ka, Allah ya ƙara ka. Kayan kuma wanga ina ya samu wanga mai kama da ciwo kai ji shi abu duk ya tsoce. Kai ko ɗiba ka haka ina tausa, amma tun da to gida ma yanzu shina mai da jiki ne wanga abu sai iska ma kai ya wuce da shi, ni ba sai inda Alhaji ya rangamo wanga ba. Allah shi ta kawo baki cikin gidan gani kai in sa in kuɓuta ga mata kullum cikin bala'i masiwa ta kulla min kaya in koma garin mu. Ni zan na yi garin mu ga na fara kuma tu na ma hita girma.
Shigo mana, shigo mana.
Ah, to ai haka.
Shigo. Assalamu alaikum.
Tunda an matsa.
Bismillah, zauna, zauna, zauna.
Ikon Allah.
Ah, to ka gani ma? Wato ita haka Allah ita. Bata ma san za mu zo ba ga sha ta yi maka tanadi.
Ayuba. Haka ake abin arziki a gidan nan?
Eh, ga su nan ni ma nan da zo tarar da su an ajiye su. Haka ake a gidan kullum.
A dole kai shar da kai.
Shafatu.
Na'am.
To, ga ta nan ma ai.
Ikon Allah. A'a.
Masoyi na bugun zuciyata.
Sannu da ƙoƙari.
Yawa sannu.
To, ga nan shigo.
Amarya Allah ya albarka.
Za mu gana da shi tukuna, ga nan shigo yanzu Allah yadda.
To ba su.
Zan shigo yanzu Allah yadda.
To masha Allah.
To fa dama ce a gare ka a gare ni.
Wai kana nufin kawai nan maraba daga sashe?
Maraba buɗe ka ci abinci ka kai hani'a.
Wai kura da ta ga bakin jaki?
Ai tafaddal kawai.
Abin da za a yi. To.
Ta ina za mu soma?
Eh, to ai bari.
A
Ah, ikon Allah. To ai ga wani abun kusa da baki. Ka san kuma shi nama ai an ce sunna ne.
eh. Eh, da haka ta kamata a soma.
Ta nan ya kamata a fara ba. Eh, masha Allah.
A to ai to ai ni ma din ai kaga ta naman ya kamata ni ma in soma.
Eh, eh. To alhamdulillah.
Ko ba haka ba. Alaikum. Wato Salmanu, matsalar da ake samu. Ita zuciya ba ta da ƙashi.
Ayuba.
Ta ji zaƙi cai.
Wato ya ji Dahir Kori. Ai Allah ya mata baiwa.
Wannan amarya taka da zaƙin hannu take.
Abawa, in ma dai ba ita ta yi ba dai, an dai. To haka ake hidima a gidan nan. Ai haka take da zaƙin hannu.
Honey.
Ina zuwa.
Habibi.
Ina zuwa.
Ta ji fa wasu sunaye na masoya da ake jerowa. A'a, kai mutumin nan.
Nurul Kalbi.
A'a, to ai ka kare ɗin ko? Ka san kiran na menene ba.
Ina zuwa. Bari zan fara ƙoshi tukunna.
Honey.
Ina zuwa. An ka san na kware.
Kaga. Je ka ji menene. Wacce take maka irin wannan goma ta arziki. Ai aji aji kokinta ko? Haba. Ai je ka dawo, je ka dawo.
Ina zuwa ranar. Wanda ina zuwa.
Je ka dawo.
Wannan. Yaya ne sai kuga min kira kike.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Fatiha. Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya
Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 zero.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG ya
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Yaya ne sai kuga min kira kike? Menene?
Yanzu ka san nawa ne ka zauna kake ci saboda mutuwar zuciya, ka ɗauko wannan bigaggen abokin naka kun zauna kuna.
To wai ke menene matsalar ne?
Yanzu na ga bidiyo na ko danna bidiyon nan ban yi ba. Kun zauna sai cin naman nan kuke yi. Wannan wani irin abu ne wannan?
Yanzu dan ƙwayar.
Wai ƙara lashe hannu kake yi?
To wai ba zan lashe ba? A ya na ta ba zan lashe ba. Tsakani da Allah abin nan ya riga ya yi komai da komai da
Ya yi komai da komai, ga amfaninta ba amfaninta ba ne. Yanzu na mu ɗauki content ɗin nan.
Ke yanzu ba kya kuɗin ki samu lada? Mutum ya raɗe bai ci nama ba, kin zo kin baki ya ci, ai kin ma ban alfarin ki ne.
Na dafa dan lada ne ko na dafa dan lada ne? Ni ba na dafa dan lada ba ne, na dafa ne saboda audience.
Za ki nemi aljanna ba?
Wani irin aljanna? Wani irin aljanna? Hanyoyin aljanna suna da yawa. Eh, sai yanzu na dafa abin nan saboda buƙatar yin content ɗin nan kuma ka sani, amma ku zo ku zauna da kai da abokinka kana ci, wallahi kai mugu ne wallahi.
Wai ki wani irin mugunta ne? Ya mutum ya zo shi ya zo yana ci, ni kuma ni ba zan ci ba? Tsakani da Allah ya wura sai tsinke yake yi.
To ba sai ka hana shi ba, sai ka ce masa akwai abu kaɗan da ya rage.
Har yanzu ya wuna gashi ni fita yake, na rasa yadda zan yi da shi, yake so ne sai in ta kallon sa yana ci, ni ba zan ci ba.
Eh, ka ta kallon sa shi din ma sai ka hana shi ci domin abun wayar tana nan. Na shigo ne fa in so ɗauki waya fa na zo samu kun zauna kuna ta faman ci min kaji.
Yanzu ba ai ba matsala ba ne dan Allah, sai mu je yanzu a ɗauki waya, a ɗauki wayar, ni ba ni ma sai in ɗauka annan ji ba zai gane ba, ba shikenan ba? Ni a ciki na tashin hankali, mu je a ɗauka.
Ka tabbata wallahi, ka tabbatar an ɗauki bidiyo ne da zai tafi trending. Ka tabbatar an ɗauka mai kyau yadda zai trending.
Kin kuɗin ɗana naman nan?
Ban gane ɗanɗana ba ni na dafa ba.
Ba komai, mu je dai, ba matsala dan Allah. Ba na so mu fita ne a haka. Ni ina so ne ke ma ki dan shiga abun, ko ba haka ba? Kin ba haka ba za a gane abin da muke yi ba. Yanzu kawai bari in je, da na je zan fara ɗaukan sa kawai, da mun je sai mu ɗauka gaba ɗaya. Shikenan, mu taho taho taho.
Masha Allah.
Nama dan nama dan mu to to to.
Irin wannan haka haka.
A'a. Aziya.
An fito?
Salmanu?
Ayuba.
Ka ita dai aka Allah ya toto Allah take da tafi, kaga ashe wayar ta ma ba ta so ne aiki.
Ayuba.
Haka kai buɗe buɗe da abincin nan?
Ai wata yunwa ce tun safe nake adana ta. Shi ina ganin wannan nace to alhamdulillah. Na huce haushi na akan su.
Da ka shiga duk ka cinye komai sai kashi?
Wai kana ai na tarar bako ne.
Wani na tarar bako wannan, haba Salmanu, ya haka? Lillahi na ni kaina wai naman nake jira da zuwan dan ci, kuma kai daga cin ɗaya sai zuwan taraka cinye duka.
Ai baka da matsala, na san irin wannan ana ware na mai gida. Eh, baka da damuwa. Kai da gidanka?
Eh, lalle kuwa. Ka gan ta tafi, ina jin lemo za ta kama kai.
Allah ya ƙara zaƙin hannu. Ikan Allah, Shamilu ne. Alo? Shamilu? A'a, kar ku jira ni, ku ci abinci wallahi. Ni nan na yi kat. Eh, ku ci abinci, ku ci abinci sai na dawo. A ku ci, kar ku jira ni, ku ci abinci, ku ci abinci. Eh, sai na dawo.
Ai baka ci ba. To. Bari in sa, bari a kama ka lemo.
Lemo kuma? Na yadda na take cikin nan na hauya. In na sha lemo yanzu amai zan wallahi.
Shikenan, wai tafiya za ka yi?
Yanzu ma sai na ɗan yi gudu-gudu a hanya. Cikin ya ɗan faɗa.
Mu je in taka maka.
Baƙi masu
Uban wa za ki kai ma wannan lemon?
Baƙi mara sun ka tafi su.
Maida shi.
Hajiya ci.
Na ce ki maida shi, ba zai sha shi ba. Munafiki matsiyaci. Ai dole ka ce in ka sha lemu za ka yi amai. Me ke kuma ke wani kallo na?
A'a, Hajiya. Na azuwa abokin kwanta ɗinki na.
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Munafika, so ke ki ji me aka yi a cikin falon? Na san wataƙila kina nan alaɓe kina jin duk abin da ake yi. Kuma bari ya fita wallahi, wallahi sai ka biya ni abinci na, kuma wallahi wannan bakin cikin duk akan ku sai na duk akan ku wallahi duk sai na sauke shi.
Ya haƙuri Hajiya.
Ta haɗu da wanda ya laƙume ka. Bari a sa miki shi cikin firiji. Ya lanƙwame kaya ya ci banza shi ya daidai da ke ta maki tukton tipton yake ko mina na ke ba gida ake sai lanƙwame lanƙwame ya lashe ina ma ya gayyace ni mu sa miki bakin ciki yau ki kwanda hawan jini.
To alhamdulillah ai amarya ni na tafi. Ai ba ma ta tsaya mun yi sallama ba.
Kai dai ba kai komai ya kankama ba.
Ayuba.
Eh.
Ayuba ka ji tsoron Allah.
To da tsoron ka zan ji?
Haba Ayuba. Yanzu ashe haka ake gatan taka a gidan nan. Amma kullum baka da aiki sai korafi. In Allah ya bawa ni'ima fa ya gode masa. La in shakartum la azidannakum. In kuka gode Allah sai ya ƙara.
Wala in kafartum.
Yawwa inna azabi sai azaba ta biyo baya. To kaga tunda kai ni'ima ni kaina yanzu kaga ni'imar da na ɗiba.
Kenan ni kafircewa ne kenan.
A'a, amma dai kar ka gode.
To ai ko godiya ce yanzu kai zaka godiya. Dama ka ce ai godiya mana.
Ai baka ji ina jaddada ai ba.
Duba fa. Kaga ba.
Me ya faru?
Ji kuma tinka fa.
Ayuba.
Inda ka san fa fanke.
Daga ci ɗaya har kuma tusu taso?
Gaba ɗaya kyalli kake yi. Sai yana so kake sai ka ce waina.
Na kai ka?
Wani irin ka kai ni?
Kullum ba haka ake ma.
Kai dai abin da ka gani kenan. Haba Salmanu, an riƙa saka imani a cikin zuciya, ka fa yi karatu ba kai karatu ba. Daga shiga in fita yanka ɗaya fa na ci naman nan fa. Amma kana dawo kai buɗi buɗi da shi ba. Komai ka cinye.
Kai yanzu Ayuba ba ko ya zo a tare shi da liyafa ya ɗiba. Abin a gode wa Allah ne.
Gaskiya. Dole ka gode. Ni ma alhamdulillah.
Yawwa, ai kuma ku yi godiya.
Eh muna yi.
Ci da baƙo.
Muna yi gaskiya ne.
Akwai lada.
Muna yi. Eh yanzu kai kore ma ba za ka iya sha ba.
Wallahi na ɗaya na gaya ma yanzu ma da ɗan poppoti zan bi hanya saboda cikin ya ɗan faɗa.
Gaskiya ne.
Zan je su Shamwilu suna jira.
To a gaida Shamilu.
Sai ka fito.
To shikenan.
Allah ayo amarya godiya.
To. A gaida Shamilin da Hambali. Assalamu alaikum.
Wallahi sai ka biya shi. Na rantse da girman Allah Ayuba sai ka biya abincin nan wallahi. Saboda tsabar wulaƙanci ka san wannan abincin na girka shi ne saboda za mu yi content da kai sannan ka zauna wannan figaggen abokin naka ban san daga ina ka ɗauko sa ba sai ka ce ya menene mutumin da ya ci prison ya zo ya zauna ya cinye min abinci duka.
Ha, wai ke ni me na a ciki? Ni na ci? Shi fa ya ci abin nan.
Amma da kai ka kawo shi in ba kawo shi gidan ba zai zo ya ci.
To cewa yana so ya zo ya gaishe ki kuma me laifi na zo da shi ya gaishe ki?
Ni na ce masa a gaba na zo a gaishe ni ne mun yi da kai wani ya zo ya gaishe ni.
A'a, Shafa'atu, ke fa kike posting a social media kina gaya wa mutane abubuwa na zamantakewa suna jin daɗi kina samun followers aku kike da buƙatar mutane kowa so yake zo ya ganki shi sa shi ma ya zo.
A'a, ni abin da na nuna zamantakewa nake koyawa. Wa'anda suke biyo ni kuma zamantakewa suke koya ba mi da cewa zaka zo in girka ma abinci ka ci ba. Na girka abincin kwanta saboda wulakanci kai ma har da kai za a zauna wai a cinye abincin nan.
To ni na san zai ci ne ni ban ma san yana da ci haka ba kuma maganar da ake ni fa duk wannan babatin fa da ke fa ni ma na bace ki ɗaya fa na ci.
Au korafi kake ma ka ma ci yanka ɗaya cinyar ka za ka ɗauko fa ina kallon ka fa ina kallon ka fa ina maka ido kai kunnen uwar shegu da ni.
Kar ki ƙara cewa na ci cinya.
To me ka ci?
Kirji na ci ba cinya ba.
Gaskiya Ayuba kana da matsala. Ina kullum ina maka magana akan son zuciya baka ganewa. Kullum ina maka wannan magana ta ya yanzu za a yi ka ce mu wai ka ci ƙirji? Ai wanda ya ci ƙirji ai shi ya ci nama.
Ni ƙirji na ci.
To shikenan kuma wallahi sai ka biya abincin nan dan na rantse in fita za ka yi ka je ka yi yaya ka je ka yi yaya sai ka fita sai ka biya ni shinkafa ta da kosulo na da soyayyar kajin da na yi.
Wai ke ya kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi ya mutum izo itimur masa abu ya cinye su gaba ɗaya ya rubuce kasusuwa fa na zo na tarar kuma kina magana ni zan biya ai da na sani ma ni na zo na ci aka ci tarar da ni.
Kuma idan har kaga cewa kai ba za ka iya zuwa wannan ka je ka nemo min kuɗi ba to ka sani da yarjejeniya sai ka yi bidiyo ɗaya ɗaya 10 a rana gobe kuma za kuma ka yi shi.
A gobe?
Gobe.
Kin manta gobe umma za ta zo gidan nan kuma ina kika ga daman yin ɗaukan wani bidiyo.
Ok, haka ne. Gobe gogo za ta zo. To kuma kai fa yau ɗin nan yau za ka min bidiyo na yau ɗin nan sai ka biya shi wallahi.
A wannan daren?
A wannan daren kuwa, a wannan daren kai ka san zafin da na ji? Ka san zafin da na ji a zauna da kai a cinye abinci? Ka san komai? Kuma sannan ba a yi rolling ba?
Kin ga tunda kin shaka ni bari in yi nan.
Au, ka gama cinye ƙirjin kuma ka tafi? Me za?
Hannu zan wanke.
Wallahi ba zan yarda ba, kuma duk ran da na ƙara ganin wannan figaggen mutumin kamar an ciyo shi a prison, wallahi wallahi ni da shi a cikin gidan nan. Mugu kawai. In ban da baƙin mugunta, ka zauna a ce ɗan adam ɗaya ya ci kula wannan, duk girman kulan nan ya zauna ya cinye shi, cikin zani ne da shi. Haba. Waya na ga ka daɗe ne. Huwaila. Huwai ya kamar tana kicin. Huwai.
Ana ta juya shi ci ba waina ba.
Wato Dauda, abin da ya sa na ce ka zo ina son ganin ka. Wata matsala ce take tasowa, wadda matsalar nan ba kai kaɗai za ta shafa ba, ba iyalinka kaɗai za ta shafa ba, duka zuri'anmu wannan matsalar ta shafe mu. Idan matsalar ta fito ya zama duk gari an san abin da yake faruwa, ni kaina idan na zo wucewa sai an nuna ni an ce wancan shine yayanta.
Kake wannan maganar wani abu ne ni aka gani ake to.
Dauda, kar ka nuna min baka san komai ba. Dauda, ka san abin da yake faruwa a cikin gidanka. Yanzu kamar ka, Dauda, baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, da kasuwancinka da arzikinka, amma wai a ce wai kai ne a cikin gida iyalinka za su dinga jujjuya ka kamar waina, wai abin ƙazanta ma abin haushi. Ba wai na ce ka taimaka iyalinka ba, amma duk sanyi duk sanyi wai da daddare take tashin ka kai wanke-wanke.
Munzali, magana ta gaskiya, kowane ɗan adam da kake gani a rayuwa akwai irin tasa ƙaddarar. To ni wannan ƙaddara ta kenan.
Ƙanwar tawa ce ƙaddararka?
Ba ina nufin ƙanwarka ba, ina nufin abubuwan nan da ka zayyana cewar ina yi shine ƙaddara ta.
Oke, kasancewar ka mijinta ce shine ƙaddararka?
Kaga, ni dan Allah dan Annabi, ni ka bar wannan magana. Ni fa inda na san cewar da na haɗu da kai yanzu kuka kirawo ni da wannan maganganun za ka yi min, gaskiya ba zan zauna ba. Ni fa dan Allah kaga yanzu dare ya fara. In na je yanzu sai ta mun faɗa.
Wai zai ma faɗa?
Zin har mana.
Dauda, wallahi sai an ma ruƙiya. Wallahi in dai haka ne yanzu kana maganar wai ka je matarka ta saka a gaba ta yi ma faɗa. Wannan yana nufin wallahi akwai wani abu a jikinka.
Kaga dan Allah, salamu alaikum, sai an jima. Dare yayi, sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dauda, ni ban ce kar ka taya matarka aiki ba, amma a matsayinka na cikakken namiji a cikin gida, ai kai ya kamata ka sa aiki. Sau da dama ina ganin ka kana wucewa kafin in san wannan matsalar ta faru. Wani lokaci da gajeren wando za ka fito ka ce min wai an aiko ka. Kai, gaskiya akwai matsala. Wallahi wallahi wannan dole sai na sanarwa da ƴan uwa sun zo an shiga wannan magana. Kai in ban da dare yayi, wallahi a daren nan ma sai na je na same ka har cikin gidan naka. Amma Allah ya tashe mu lafiya.
Ƙarshen ƙurewar daɓe, girki a sa Dahir Kori. Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Kori.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene ke gyara miyarki?
Zaɓi na Dahir Kori. Daɗin da yake Dahir Kori ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Kori.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji ƙamshi na tashin ɗoya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Kori.
Gamsarwa.
Sai Dahir Kori.
Sinadari.
Sai Dahir Kori.
Daɗin girki.
Sai Dahir Kori.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Kori.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Kori.
Da ango ya mance hularsa saboda daɗin Dahir Kori.
Gida gida.
Akwai Dahir Kori.
Wajen gida.
Akwai Dahir Thyme.
Restaurant.
Akwai Dahir Kori.
A kantuna.
Akwai Dahir Thyme.
Kasuwanni.
Akwai Dahir Kori.
'Yan tebur.
Akwai Dahir Thyme.
Supermarket.
Akwai Dahir Kori.
Kun 'yan sari.
Akwai Dahir Thyme.
Wurin diloli.
Akwai Dahir Kori.
A ƙauyuka.
Akwai Dahir Thyme.
A birane.
Akwai Dahir Kori.
Manya sun san Dahir Sun san Dahir Kori, tsoffi sun san Dahir Kori, dattawa ma Dahir Kori, 'yan mata Dahir Kori, matasa ma Dahir Kori. A tabbas Dahir Kori Spices ku ne zaɓin mu, ko an zaɓin mu.
Madalla da Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo. Wadataccen falo da ɗakuna na alfarma. Wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku. Dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku. Da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asia Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asia Automobile Machine. Babur mai caji na Asia, hutun huce haushin abin hawa.
Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa ai.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi. Ka gani, duba gani.
Alhaji, sai fa da ne maka bayani cewa in dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, to fa babu shakka sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Sai da na gaya maka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya, ba dole mu samu matsala ba.
A to shikenan. Ai na ga Alhaji Manga ya fito. Mu je mu samu Alhaji Manga in ya so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Yawa.
Sai mu Mu je kawai.
same shi. Wace hanya
ba matsala. Mu je kawai.
Wato Alhaji, kar ka taɓa samun damuwa. Zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa da duk abin da za mu yi maka. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi. Don Allah ya in ka zo nan, ka samu biyan buƙata. Alhaji, muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi, ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi. Za a samu kyakkyawar riba, insha Allahu rabbi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
Eh?
Tabbas.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙata?
Karbar su. Ka da su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Mijinta ce, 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 mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba, ana ta juya shi ci ba waina ba. Mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba.